Husna Maganaɗis kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kicin ta shiga ta ɗebo abinci ta yi breakfast, tana ba Ummi labarin drama Husna ta je da Kamal. Ummi ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Wallahi ta min daidai da ya ɗauka irin kice mai ɗaukar nonsense. Safiya, ki dubi yar kawai ta san right ɗinta, wato ma dukkaninku ku ukun a gado ɗaya ko kwana." Ta ce, "Eh, kuma da gari ya waye ta rufe shi da masifa wa bai yi sallah asuba ba. Ni dama ina fashin sallah ne." Ummi ta ce, "Ke ma da kirke ibada, duniya ta zama abin tsoro yanzu. Kai baka damu da mutum ba sai ka ga shi ya damu da kai, har yana kai ga kwanciyar hankalinka yana hana shi bacci. Ki riƙe Allah, bacci ba naki ba ne ba, kuma duk lokacin da wani abu ya taso ki kira ni, kar ki faɗa wa kowa. Kada ki yadda ki faɗa wa ƙawa laifin mijinki ko ki bata labarin gidan aurenki. Ni nan na ishe ki, I'm here for you, and in kika faɗi abin da zai cutar da ke zan yi supporting ɗinki." Sosai ta kwanta mata da hankali kafin ta ce, "Tashi ki koma gida ki kamar ba abin da ya faru, ku zauna lafiya." Sofiya ta ce, "Bari shiga kicin ɗibar mana pepper soup da abinci, na san tana can tana jin yunwa." Ummi ta ce, "Yauwa daughter, Allah ya miki albarka, ki nuna musu ke." A flask ta ɗibar wa Husna breakfast, ta fito ta sa hijabin, ta ɗauki key ɗin motar ta, har bakin mota Ummi ta raka ta. Wannan kenan. To ko da ta koma gida ta tarar Kamal ya tafi aiki, dama ta san ba za ta same shi a gida ba a wannan lokacin. Da sallama ta shiga falon, falon ta buɗe ta ce, "Husna, ina kike? Na dawo." Shiru ta ji, ta hau sama ta lalle, amma babu alamun Husna. Ta sako da mamaki tana kiran namban Kamal, amma ya shiga bai ɗauka ba. Ɗaukan key ta fita. Da yake barrack ne, sai ta shiga next room ɗin da ke block ɗinsu. Ga mamakin ta sai ta ga Husna zaune a bucket ɗin ta baje tana ba su labari, sai babbaka dariya suke yi. Ta ce, "Oh, tunda na baku dariya kuna babbakawa kamar taɓaɓɓu, don girma Allah ku bani abinci." Katsai ta Safiya ta da cewa, "Good morning." And Truth ta ce, "Morning dear, ki haƙuri na riƙe miki guest. The girl is funny shi yasa." Husna ta kalle ta ce, "Ki ce ya je biko kenan tunda kin dawo, ko dai ke ma barkono ya miki ko ke ma barkonon ya miki yaji da yawa ne kika da kanki?" Sofiya ta yi murmushi ta ce, "Ai da ma fita da ne ba daɗewa zan yi ba, ummi na ne ba ta jin daɗi na tafi duba ta." Husna ta dafe ƙirji ta ce, "Ki ce Allah." Sofiya ta yi murmushi. Husna ta ce, "Amma baki da kirki anti, dama dubiya kika tafi kika ki faɗa min, ai da na je na duba ta, ai ni ma mahaifiyata ce, haba ban ji daɗi ba anti. To ya jikin nata?" Sofiya ta ce, "Da sauƙi da mu je na tawo miki da abinci." Tashi ta tafi bayan ta, suna zuwa ta buɗe wa matsin tuni miyau ɗinta ya tsinke, ta kalle ta ce, "Ni dai zan ci ko na asiri ne, ai akwai Allah, na san ba zai bari a cutar da ni ba." Sofiya ta ce, "Ki ci da zuciya ɗaya, kuma ina son in riƙe ki, in roƙe ki akan ki yi haƙuri da na miki akan abin da na miki da safe, sharrin sheɗan ne. Insha Allah ba za hakan ba zai sake faruwa ba Husna, da fatan dai zaki ɗauke na matsayin aurenki, mu zauna lafiya." Husna ta kai kifi baki ta zuba mata idanu ta ce, "Wai daga gaske anti, ko dai sabon iya barikanci ne haka?" Sofiya ta murmushi ta ce, "Ke baki iya yin shiru, baki iya yin shiru ne na 'yan mintuna sai surutu, har an fara sanin ki a barikan nan, to ki kama kanki, zaman barik da sai da wayo." Ta ce, "Karki damu anti, ko me suke takama da shi na fi su. Wani barak ne ban gani ba, ai duk wanda ya zauna da Kamal ya gama makarantar bariki." Da mamaki Sofiya ta ce, "Me kike nufi?" Wasu na cin pepper soup ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ke kina nufin baki san halin mijinki ba? To in kina jin Chamberos shine duk matar ƙauye ya gama kwangewa. Harun ma ya bani shi amma bai kama kafar shi ba. Ai da ni da shi kar ta san kyar ne, shi yasa ba mu jituwa, amma zan yi maganin shi. Ko saboda ke na gan kina son sa kamar hanji. Amma fa inda ni ne ke ba zan taɓa ɓata lokaci na akan ɗan iska ba. Kin gan nan, in kin ga na buɗe me minta na ya ci, to sai dai idan canza hali, dan wallahi kawai ba zai ɗauko min cutar HHB in shiga uku ba." Jikin Safiya ya sanyi, ta yi murmushi take ta ce, "Gama mai girkin, na san zai turo a amsa masa lunch ko kuma ya dawo da kansa." Wasu ta ce, "Miya kuma lunch ku dai da ciye-ciye kuke, kuma lunch ɗin ya ake dafa shi? Na taɓa cin grass amma shi lunch ɗin ban taɓa jin shi ba. Ilimi kogi, abinci kala-kala a duniya." Sofiya ta yi dariya ta ce, "Husna, ba za ki kashe ni ba wallahi." Ta ce, "Dawa mai zai kai ni kashe ki, ana zaune kalau, mu je mu dafa lunch ɗin." A tare suka girki shinkafa da miya mai lafiya da su coleslaw suka jera a dining. Sofiya ta sa musu a babban tray, suna ci suna hira. A haka ya dawo jajen ƙarfe 1 ya same su. Sofiya ta mai sanda zuwa, ya amsa da mamakin ganinta amma bai ce komai ba.
Sunday ne ya shigo da wasu files, yana ganin wasu ne washe haƙura ya ce, "Ashe kin zo?" Ta ce, "Mondays, ɗan kira min Peace, ka ji na san kana da lambar ta." Satar kallon inda Kamal ke zaune sai ya ɗaukar da kansa. Kamal ya ce, "Gashi ta ɗauka." Zuwa ta ta amsa wayar. Peace ta ce, "Hello sir." Husna ta ce, "Ba sir ɗin bane ba, ni ce is your was friend Husna." Peace ta ce, "Oh Husna, how are you?" Aran ta ce, "Sakarya, wai Husna shi." A fili ta ce, "Fine, dama I was to tell you me is marriage is came to Abuja tell ke Peace ko digon Hausa baki ji ne?" Peace ta ce, "Husna, I don't understand what you are saying. What happened?" Cike da haushi ta kai wa Kamal da ke cin abinci bugu a kafaɗa ta ce, "Kai kana ji, gashi waya, ka mata bayani mana." Ta ƙare da miƙa mishi waya. Ta ce, "So nake ka ce mata na yi aure ina Abuja. Ina Abuja. Ta faɗa maka gidansu sai gobe in je. Ni ina son ta da ƙawa, amma turancin nan ya tsaya ƙerere a tsakaninmu. Wallahi sai in ta yi ta sai in ta shan wahala." Mai Safiya da Sunday za su yi in ba dariya ba? Safiya har da ƙwarewa da juice. Ita ko wasu nan ya kamata haushi ne kama ta ce, "Kai mata magana mana, ko kai ma baka da turanci, ba turancin kake ji bane ba in sani." Safiya ta ɗau wayar ta wa Peace bayani. Wasu na ta baza kunnuwa tana ji domin waya a speaker take. Peace ta ihu ta ce, "Congratulations Husna, I'm happy for you." Husna ta yi murmushi ta ce, "Congra is me happy not. Ina happy an haɗa ka da ɗan iska." Peace ta ce, "Please send me your address via text message. I will visit you tomorrow." Safiya ta ce, "I will dey." Aje zuciya suna ta sauke ta ce, "Mondays, gobe in ta zo sai ka kai mun mall." Ya ce, "Okay, if oga permit." Ta ce, "Kai ka sani kuma mutum ya sake ya zagen ramawa zan yi." Da daren Safiya da kanta ta kai ta ɗakin sama empty, daman duka ɗakunan uku ne a sama sai guest room a ƙasa. Ta bi ɗakin da kallo ta ce, "Aure fa daɗi gare shi, in ba aure ba ina zan samu haka?" Kwanciya ta jawo waya ta kunna, sai ga kiran Abu Sufyan. Ɗaga ta ce, "Gobe zan fita, zan kira ka in na fita." Ya ce, "Okay, ina cikin gurin already." Ta ce, "To zan fito insha Allahu." Washe garin Safiya ne ta leko ɗakin ta ganta kwanci tana bacci. Ta karasa ta kashe ta, ta tashe ta tana cewa, "Wasu na tashi, gari ya waye." Da ƙyar ta buɗe ido ta ce, "Anti, an tashi lafiya?" Safiya ta yi murmushi ta ce, "Lafiya lau Husna, ya daren?" Ta ce, "Dare alhamdulillah, na ji daɗin wannan ɗakin da aka bani, na gode miki." Safiya ta ce, "Okay, ki sako mu haɗa breakfast, ya kusan tafiya aiki fa. Yanzu 7 saura." Ta ce, "Yau kullum sai an yi wannan bautar ne na yi masa girki, mutumin da sai ya raba dare yake dawowa gida." Safiya ta ce, "To ke baki son lada ne?" Ta ce, "Ina so, mu je to." Irish suka soya da kwai suka jera a dining. Safiya ta zuba musu a plate ɗaya suka koma falo suna ci. Husna ta ce, "Anti, wallahi kina da hankali, har kunya auren mijinki nake saboda ni kaina ina ji ban kyauta miki ba." Safiya ta ce, "Babu komai, ya kaddara ce." Husna za ta yi magana ya sauko cikin shirin shi na zuwa aiki. Safiya ta kalle shi ta ce, "Har ka fito?" Ya ce, "Eh baby." Husna ta saki baki amma bata ce komai ba. Safiya ta miƙe ta ƙarasa ta mai sabin abinci, duk Husna na satar kallon su. Kashe mata ido ya ce, "Wai baby, na lura kin daina sona. Kin daina kula da ni tunda Husna ta zo. Ko?" Husna ta ce, "To ai sai ka maida ni gida ko, tunda bakin ciki kake tana kulawa da ni." Murmushi ya ce, "Me ya zafi Husnan bafa? Ki haƙuri to kin ji. Peace mata ce za ta zo by 10." Bata kuma magana ba, ta maida hankali ta kan Irish inda take ci da shayi, ta watsar da su tamkar ba su falon. Bayan ta gama ne ta ce, "Anti, zan je in yi wanka." Safiya ta ce, "Okay, akwai kaya da na ajiye miki a wardrobe, ki saka." Har za ta wuce ce, "Yawwa Safiya, to kina about kayan sawa, ya za mu yi da kayan wasu ne? Ya kamata a siya mata." Safiya ta ce, "Okay, bari an jima sai in nuna mata a waya sai a yi order masu kyau, kasan Anti Sadiya na sayar da kaya." Husna ta dawo ta zauna ta ce, "Wani irin kaya ne order kuma? Ni Husna na ganta kaina." Safiya ta ce, "Da waya zaki zaɓa sai mu biya a kawo mana gida." Husna ta ce, "Gaskiya in haka ne raba da wannan oda ɗin. Ta ya za a yi ba taɓa kaya ba, baka san quality su ba da capacity ba, ka biya kuɗi a kai ni? A'a, ni dai a kai ni in zaɓa da kaina. Ba ruwana da wani oda." Dariya da suka kamala cin, "Inda ke so haka za a yi, yar kanwata, zan ba da kuɗin." Ta ce, "Ya zama dolen ka ai." Tana gama magana ta haura ta wanka ta fito ta feshe turare tare da shafe cream. Ba ta kwalliya ba, ta dai yafi ƙaramin gyalen jallabiya. Tun tana sakowa suka zuba mata ido, shi kamar na jinjina jiki da kira da kira irin na Husna, domin komai ya ji zauzau, wani irin miyau ya haɗe yana ji a ran shi ya kamata ya angwance a karo na biyu ga gidan hutun malam. Ita ko Safiya shape ɗin jikin Husna na ɗaga mata hankali, duk da Ta fi da komai banda shape, domin Safiya ta fi Husna kyawu sosai, kasancewar ta fara ce sal, ga wayewa da ilimi, sai dai ita irin masu ƙananan jikin nan ne ita. Ƙaraso a Husna ta miƙa musu tsinke, ta ce, "In kun ƙare min kallo, ku cire abin da kuka gani." Shi so saka ita kuma Safiya murmushi ta ce, "Kin yi kyau diye." Husna ta ce, "Aikin fi na antina." Tashi ya ɗau tissue yana goge baki, ce, "Ni zan tafi aiki." Safiya ta ce, "Allah ya tsare." Ya ce, "Amin." Husna ta ce, "A da lafiya, a da dai da wuri, a daina fakewa da aikin ana bin mata, domin yau in kayi daren da kai jiya, sai dai ka koma inda ka fito." Ya ce, "Sannu uwata." Yana gama magana ya tafiyarsa. Koma falo suka yi, Anti Safiya ta kunna TV ta sa musu MBC Bolly. Ana wani series Sharati, da yake Larabci suke, Husna ta dinga taɓa baki. Sun daɗe a haka da abin ya ishe ta, ta ce, "Don girma Allah, shafa mana lafiya ki canza. Haba, sai ka ce dole? Ke ba ki ji, ke ba ji ke ba, amma mun zauna kamar masu jin wa'azi. Please canza mana wannan larabcin. Wannan larabcin nasa ai daban yake da na Alƙur'ani." Safiya ta yi murmushi ta canza channel ɗin zuwa Arewa 24. Sallama Sunday ya sa Husna miƙewa ta ƙarasa ƙofa ta buɗe. Tana ganin Peace ta daka wani tsalle ta ce, "Welcome, my son." Anti Safiya ta ce, "Son kuma?" Ta ce, "To me zan ce, ‘yan ba ni na iya?" Safiya ta ce, "My friend dai ko?" Ta ce, "To, my friends." Peace ta murmushi ta ce, "How are you?" Ta ce, "It's fine, ke fa?" Peace ta marara ce fuska ta ce, "I am angry with you, Husna. You didn't invite me to your wedding." Peace ta kalla da Safiya ta ce, "Don Allah me ta ce? Ita fa matsalar ta kenan, kana da ƙawa da amma ba daman ku yi hira sai ka wahala." Safiya ta ce, "Cewa fa ta yi ta yi fushi baki gayyace ta bikin ki ba." Husna ta ce, "Ki ce mata ni ma ban gayyaci kaina ba, daga sama na ji." Murmushi Safiya ta miƙe ta haura sama don ba su wuri. Husna ta ɗauko mata ruwa ta ce, "Me zaki ci in dafa miki? Sai dai ban iya gas ɗin nan ba." Sunday ya faɗa wa Peace da Turanci. Murmushi Peace ta ce, "No, don't bother, I'm not hungry. I thought we are going to mall." Sunday ta kalla ya mata bayani ta ce, me ta ce masa? Ce mata barin ɗauko hijabi, kar in tafi ta kan kamar na yi mata wulaƙanci. Sabon hijabi Safiya ta saka har ƙasa kan ta fito sanda ta kira Abu Sufyan ta sanar mai za su fito yanzu. Tana sakowa Sunday ya gaba suka bi bayan shi a mota, sai waya yake. Husna bata kawo komai ba har ya faka gaban mall ɗin. Gaban mall ne suna shiga Husna ta kunna ta kuma danna wa Abu Sufyan kira. Fitowa daga wata haɗaɗɗiyar mota cikin gayu, polo da blue jeans, ya yi mugun kyawu, ga gashin shi ya sha gyara. Gyara zaman face mask ɗin shi ya karasa kafin ya shiga ya canza palm plate ɗin mall ɗin ya maida shi close close, please call again later. Shiga yana kalle kalle yana ganin Husna. Murmushi ne ya subuce mai ya ce, God knows yana son Husna, kuma yau zai tafi da ita, zai kai ta wata ƙasa su yi rayuwar su for her. Zai iya barin komai nasa, daman shi ba ɗan Najeriya ba ne ba, an yi amfani da shi ne. An yi amfani da kashe mishi iyaye da aka yi ne aka tusa mai ƙeya, aka tusa masa wannan aƙida ta ta'addanci, an nuna mai ai laifin gwamnati ne, shi yasa ya fara wannan abin. Kuma zuwan Husna ya sa shi ya ji zai iya canzawa, ya san zai iya haƙuri da komai amma ban da Husnan shi. Murmushi ya ƙarasa inda take tana duba wani tularai. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.